Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 28. A jiya zuciya mom ɗin ta sauke, sai kawai ta tashi ta duko ta dukawa ta yi. Ta manna mai kiss a kumatu ta ce, "I love you, son." A hankali ya ce, "Love you too, mom." Wucewa ta ta fita, shi kuma a hankali ya saki murmushi. Sai kawai cillar da brush ɗin da ya tashi daga kuma kan kujeran ya wuce sama wanka ya shiga closet ɗin shi ya shirya tsaf. Yana mamakin ya aka yi ne boy bai zo aiki ba yau. Ko an sanya shi wani abu ne? Jeans da riga ya saka na Gucci masu color brown and white. Ya ɗauki pickup ɗinsa ya sa white, ya sa a slippers ɗinsa. Slippers ɗin maza ya saka na Prada watch ma ya ɗora agogon Hublot a hannun shi, sannan kuma ya buɗe wani drawer ɗin a closet ɗin shi da ke ɗauke da keys ɗin motoci kusan 12. Key ɗin wata hot Range Rover ya ɗauka da kuma wallet ɗin shi ya fito yana baza uban ƙamshi. Ta yi da fitowar nata kenan, tana sanye da jeans da riga masu kyau. Ta yi murmushi ta ce, "We are officially free." Hararanta ta yi da kuma saurin ta sauri ta ce, "Toby, please go with me. I am boring." Hararanta ya sake yi cike da kuma lallashi. Ta ce, "Please now, mun fa shirya fa. I'm sorry for everything, kaji little brother?" Motar shida kuma kullum sai an wanke shi ya fa yayi ya farace kal da ita. Ya buɗe ba tare da ya kalli su guard ɗin da ke kuma ƙoƙarin buɗe mai ba. Ya tada motar, kana ganin shi kaga ɗan mai kuɗi. Asalin definition ma of Yoruba Demon Ajebota ne. Jan motar yayi da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma yana saka dark shade, ya ja motar ya fice ba tare da ya kalli su da ke gaban fada a tsaitsaye ba. Baban shi ya bi shi da kallo yana addu'a. Wani babban salon ya je aka mai gyaran fuska, aka gyara mai gashin kanshi, aka mai wani irin sabon style Bob Marley da ya ma bakar fuskar shi masifar kyau. Sannan ya fito ya tafi wani beauty spa, Spa Skin 101. All these are abubuwa da he can order a zo a mai a gida, but shi ya fi so da ya je komi ya yi da kansa. Facials aka yi mai haɗaɗɗen kuma gaske, face treatment aka yi mashi, lip therapy, lips ɗin shi suka ƙara so pinkish da kuma taushi. Sannan kuma aka yi mai pedicure menene sai da kunya haƙuri wallahi. Sai ya yi topping komi with a deep tissue massage da kuma sound deep sleep na 2 hours. That's how the rich roll fa, that how the rich roll fa. Allah kai mana arziki, amin. Sai da ya farka sannan kuma ya shiga bathroom ya yi hot bath, yana jin daɗin jiki sosai, sannan kuma ya saka kayan shi ya fito ya tafi, sai godiya suke mai. A wani masallaci ya tsaya ya yi alwala ya yi sallah a zahar ɗansa da la'asar. Wuraren 5 na yamma sai kuma ya shiga mota, wani bicycle ya gani da ya ga an rubuta The Things. Haka nan kuma ya ji boy ya faɗo masa a rai. Haka ya sa ya gangara ya yi parking ya shiga. Haɗaɗɗun kaya ne masu kyau ya siya ma boy, ma yaron da kuma har cikin ran shi ke so. Yaron na da hankali even at his young age and he always take care of him. Ya sai mashi takalmi ne da kuma sneakers masu tsada. Ya fito aka sa mai komi a mota. Sannan ya tafi stadium zai je kallon ƙwallo. Sai da ya tsaya a hanya a wani masallacin yin alwala ya shiga ya jam'i suka sallan magariba. Sannan ya fito ya shiga motar shi ya hau kan titi. Yana tafiya ne hango wani mutum yana sanye da suit da wasu textbooks manya guda biyu a hannun shi. Sai kuma jaka a bayan shi ɗaya rataye, yana kuma ƙoƙarin tsallaka titi. From nowhere sai ga wasu thugs guda uku, Lagos boys, sun zo sun bangaje shi. Sun fisge jaka har da kuma textbooks ɗin ma ya faɗi a ƙasa don ko kaɗan ma bai ankara da su ba. Da sauri Tobi ya gangara ya parking a gefe, sannan ya sauko daga mota ya taho da sauri. Ya ɗaga shi a hankali ya ce, "Sorry." A hankali ya tada shi ya gyara yana gyaran white glasses ɗin idanun nashi. Ya kalli Tobi ya saki murmushi ya ce, "Thank you." Tare da waiga yana kallon hanya ganin ko alamun su ma bai gani ba. A hankali Tobi ɗin ya ce, "Do you need your things back?" Da sauri ya kalli Tobi ya ce, "Yes please, all my whole career is in that backpack. I come to Lagos for now exam da zan yi for one week, gobe kuma za mu fara. Ni ba ɗan nan ba ne." Ya yi magana shi ma da Turanci.
Tobi ya kalle shi daga sama har ƙasa. He looks damn neat, amma kallo ɗaya ya mai ya san kuma ba ɗan garin nan bane. Ya ce, "Can you fight?" Da sauri guy ɗin ya ce, "Fight?" Dan ware manyan idanun shi Tobi ɗin ya ce, "Don't you want your things back?" Da sauri ya ce, "Oh, I want." A hankali kuma Tobi kamar wanda bai san yin magana ya ce, "Then gather your street and technique ɗinka na kaucewa haɗarin harin wuƙa. Let's go." Tobi ya yi hanyar motar shi. Bin Tobi ya da kallo dan jim kuma ya yi bai san me ya sanya ba. Sai kuma ya ji he trust the guy ɗin. Haka ya sa ya bi shi ya shiga gaban da kuma Tobi ɗin ya buɗe mai. Ya zauna tare da rufo ƙofar. Tobi kuma ya kunna mota yana murmushi. Da sauri mutumin da ke kallon shi ya ce, "Ka san inda suke ne?" Kallo ɗaya Tobi ya mai ya ɗauke kansa ya ce, "I was born in Lagos. A nan na girma. I told you, kawai shirya. Za mu yi mini wrestling ne yanzun nan." Ya ja motar da wani irin gudu da ya sanya da sauri mutumin ya ja seat belt ya ɗaura. Wani anguwa ya ga sun shiga da local street ghetto ne, ghetto boys suka cika ko'ina. Parking suka yi a gaban wani uncompleted building. Sannan Tobi ya kalle shi ya ce mishi, "Ready? Ready?" Gyaɗa mai kai shi ma ya yi. Haka ya sa Tobi ya buɗe mota ya sauka, shi ma ya sauka, suka shiga cikin gidan a tare. Daidai sun tarar da wasu gang da sun kai su kusan 25. Yara kuma haka da ba za su wuce 20 zuwa 25 years ba. Ga jakan shi da komai a jakan a ƙasa sun zazzage su. Ga kuɗi, ga textbooks ɗin shi da credentials ɗinsa. Suna ganin su Tobi ɗin duk suka miƙe tsaye, suka cicciro wuƙaƙe. Da kuma sauri mutumin ya shige bayan Tobi don kallon shi Tobi ya yi murmushi, sannan ya kalli wanda ya ga shine ogansu don shi ke riƙe da ma laptop ɗin. Ya ce, "Hey bro, we come for that backpack and everything na ciki, kindly give it back. Ba faɗa maka zo ba ko kuma wata hayaniya." Tashi ogan ya cikin harshen Yarbanci ya ce, "Ka ci haukace ko kuma baka son ranka ne da ka zo nan inda ba za ku iya fita a raye ba?" Dan murmushi Tobi yana jujjuya wukar shi irin kuma yana shirin faɗan nan da Turanci ya ce, "I think you are the one that want to die. Da kuka kuma mana sata ko?" Da sauri ogan ya kalli yara ya ce, "Ku kai mazan nan lahira." Hannun riga Tobi ya tattare ya ce, "Get ready, my man. And now the pound begins." Ya yi magana ne daidai yaran sun taho. Kasu da wuƙaƙensu da wuƙaƙe hakan ya sanya Ok, hannayensu da wuƙaƙensu hakan ya sanya ɗayan mutumin ya manne bayan shi da na Tobi ɗin sosai, jikin shi na rawa. Bai saba ganin wuƙa ba ko bai saba ganin wuƙa haka ba ko 'yan daba kwashe su ko wasu 'yan daba haka. Kwashe su Tobi ya shiga yi da kuma naushi ɗaya yana protecting mutumin da ya ga bai da ƙarfi. A tsorace ce, "Hey, hey man, be attracting bayan kunnensu kuma ko ball ɗinsu." Jin haka ya sa wanda aka kawo mai wuƙa zai caka mai ya kauce da sauri, ya wani irin tsugunnawa ya kai mai naushi mai kyau a yaron ya zube a gefen Tobi ɗin. Washe baki kuma Tobi ya kamar yadda shi ma mutumin ya washe baki yana kallon Tobi ya ce, "That is a beautiful hit, my man." Daidai na ya ga wani yaron ya taho da wuƙa zai kuma lima mutumin. Da wani irin kuma sauri ya sa hannu ya fisgo mutumin bayan shi, sannan ya yi wani irin tsalle ya daki haɓar yaron da kuma takalmin shi, yaron ya zube a ƙasa. Cikin minti ba da basu fi 10 ba suka ɓarar da yaran dukkansu a ƙasa, har da ogan wanda ya ci Tobi. Yawancin Tobi ne ma ya yi aikin. Sannan Tobi ya kashe komi nashi ya kawo mai ya bashi inda kuma yake tsaye. Sannan Tobi ya kwashe komai nasa ya kawo mashi ya bashi inda yake a tsaye yana kallon yaran da ke ihu a ƙasa. Daidai lokacin wasu gang ɗin kuma suka shigo ciki. Wani kallo Tobi ya ma mutumin, sannan ta idanu ya mai alamu "Now it is time to run." Sannan suka arce a guje, gang ɗin na bin su. Sai da suka yi zagaye da su a wajen sannan kuma suka fice. Tobi ya buɗe mota a guje, shi ma kuma mutumin ya zagaya shige daidai gang ɗin sun fito. Tobi ya ja motar da gudu suka biyo su suna jifa. Tobi ya hau dariya sosai, dariyan da bai taɓa yin irin shi ba. Yana ganin shi ma haka mutumin suka hau dariya har da tafi suna waigen yadda gang ɗin har a lokacin ke bin su suna gudu. Har suka yi musu nisa sosai sannan suka tsaya. Su Tobi na kallon su ta glass ɗin gefen mota suna dariya. Mutum ya ce, "Oh, that was pound." Gyaɗa mai kai Tobi ɗin yana murmushi yana tuƙe ce, "I thought ya."
Sai kuma ya yatsina fuskarsa tare da cije lips sosai. Da sauri mutumin ya kalle shi ta gefen cikin shi. Ta gefen cikin shi ne ya ga jini ta farin rigan jikin shi. Haka yasa da sauri ya ce, "Stop the car." Dan kallon shi Tobi din yana tuƙin. "Stop the car," ya faɗa sounding serious. Haka yasa Tobi ya gangara gefen hanya ya parking. Ya kashe mota ya ce, "What, you are not expecting me to drop a middle of road? Haka a zo wannan karan gabaki ɗaya mu za a ɗauke mu." Rigar shiga mutumin ya da ya rigar shi mutumin da ya ga hakan ya sanya ya kalle shi, sai kuma ya kalli abin da yake kallo. Ashe zafin da ya ji ɗazu na yanka ne, an yanke shi a gefen ciki, yana jini sosai. Da sauri mutumin ya ɗaura hannun shi akan wajen, ajiyar zuciya ya ce, "Thank God it's not a deep cut." Sai kuma ya saka hannun shi a aljihu, ya ciro wani clean handkerchief mai kyau fari, ya ɗaura a wajen ya ce, "Put your hand on it, will stop the bleeding. Give me the key. Let me drive." Kallon shi Tobi yayi, hakan ya sa a hankali ya ce, "Please, you helping me, so let me help you too." Bashi key ɗin yayi, sannan kuma ya sauko ya zagaya, shi ma ya zaga suka shiga. Mutumin ya ja motar, ya tsina fuska Tobi yayi, don sai yanzu ne ya fara jin zafi, sai dai ajiyar zuciya kawai yake yana kuma lumshe ido. Haka ya sa mutumin ya ƙara gudu a gaban wani pharmacy ya tsaya, ya kashe motar, ya fito da sauri. Ya shiga ciki, abubuwa ya siyo da yawa. Sannan ya fito ya zo ta side ɗin da Tobi ɗin yake zaune. Ya kunna wutar motar. Ya ce, "I'm so sorry." Sannan ya ɗaga rigar nashi. Ya ɗau auduga da spirit ya shiga goge wajen. Ya tsina fuska Tobi kamar zai yi kuka. Haka ya sa mutumin ya ce, "Sorry." Sai da ya gama gyara mai sannan kuma ya sa mai bandage. Sai kuma Tobi ya ga yana zuƙo allura a syringe. Da sauri Tobi ya koma baya ce, "You are not putting that in me, right?" Murmushi ya ce, "Don't tell me ka iya faɗa but kana tsoron allura." Ɗan murmushi Tobi ɗin ya yana kuma ƙoƙarin ya basar, amma kuma ya ma kasa magana. Hakan ya sa a hankali mutumin ya ce, "Please ka bari ne maka a hannu zan ma. Na tetanus ne, kaga da wuƙa aka yanke ka. We need to do this. Please, friend." Friend ɗin da ya faɗa ne ya sanya Tobi da sauri ya kalle shi. Gyaɗa mai kai yayi, hakan ya sanya a hankali ya miƙa mai hannun. Allura ya mai a hankali, sai kuma ya ciro ya kalli Tobi da ya kulle idanunsa ya ce, "Done." Buɗe ido Tobi ɗin ya kalle shi ganin da gaske dai sun gama ɗin. Sannan ya bashi magungunan sai ya ce, "Take this idan ka kai gida. Mu je yanzu kai mani kwatancen gidan naku." Ya koma wajen tuƙi. A hankali Tobi ya ce, "I can't drive. You don't have to do this." Da sauri ya ce, "Oh yes, I have to. At least that is the least I can do for the man that saving my life." Shiru Tobi ɗin ya ja motarsa kuma suka shiga hanya, sannan kuma a hankali mutumin ya ce, "I'm a doctor. I come for wani exam ne. I am Hausa from Kano. My name is Imam." Dan murmushi Tobi ya a hankali ya ce, "Nice name, doctor." Sai kuma a hankali ya ce, "Ina da two degrees, na yi art sannan kuma na karanci accounting. I am Olo Tobi Tajuddin, Yoruba born and brought up here at Lak." Murmushi Dr. Imam ɗin ya ce, "You are really a nice guy, Tobi. Thank you." Gyaɗa mashi kai kawai ba tare da ya ce komai ba. Yana tuƙi amma kuma yana lura da shi. Zafi yake ji amma bai son ya nuna, haka ya sanya idanun shi na kan hanya ya ce, "Da zaran ka je gida ka sha maganin nan. Within an hour za ka nemi zafin ka rasa. Nan da 2 zuwa 3 days zai warke. Next time, don't get into fight again. I know it was pound." Dan lumshe ido ya buɗe, sai kuma a hankali ya ce, "I have heard." A wayan shi ne ya shiga ringing da ke kuma in between seat ɗin gaban a tare suka kalli wayan. Dan shi ma ya zaci tashi ce. Dan ringing tone ɗin na iPhone ne ganin dad ɗin shi ne ke kiran nasa ya ɗan ja tsaki. Ya ɗauke kansa daga kan kallon wayan. Har ta katse, another kiran ya sake shigowa, mom ce. Ita ma ta katse, bai ɗauka ba. Sai kuma dad ya sake kiran shi, ganin bai da niyyar ɗauka ne ya sa hankali ce, "Please pick up. Sun ga dare yayi ba su ganka ba ne ba." Mika hannu ya ɗauki wayan, daidai ta katse sai ga wani kiran kuma yana shigowa, haka ya sa ya kai wayan kunnen sai ya ce, "Dad, what?" Jim yayi yana sauraron baban nashi, sannan kuma a ɗan kumbure ya ce, I'm on my way back home already." Sannan ya katse wayan ya jefar yana kuma mai da kanshi jikin kujera. Ya ci gaba da nuna mai inda zai bi har suka zo ta wajajen unguwar tasu, amma ba a kai layin nasu ba. Sannan ya ce, Ɗan gangara gefe kai parking. A hankali ce, "But ai nan kan hanya ne, don't worry, I'm close to gida. I can manage." Gyaɗa mai kai yayi. Tobi ya ce, "Let me call Oba ya zo ya ɗauke ka, don ana ganin ka an san yau you don't belong to the street of Lagos. These ghetto boys will rob you." Yana magana yana. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin.